Anani ce, ga tanan ga tananku. Wannan kyakkyawan garin da kuke gani, sunan garin garin Ƙona Waina. Gari ne mai tsohon tarihi. Sarkin garin yana da 'ya'ya maza guda biyu, da Abdulrahman da Abdulrahim. Yara ne masu kirki, yara ne masu jin magana. Ana nan ana nan, wata rana sai matar sarki ta ƙara haihuwa. A wannan karan ta sami kyakkyawar ɗiya. Bayan kwana 7 aka sha biki, mutanen gari suka cika maƙil a ƙofar fada. Aka ci, aka sha, aka yi rawa, aka yi hani'an, aka raɗa wa jaririya suna, sunanta Suwaiba. Bayan kwanaki 3 da yin wannan raɗin sunan, sai ga wata aljana nan ta shigo fada tana neman magana da sarki. Aka gaya wa sarki, sarki ko ya fito ya zauna. Tana ganinsa ta fara ɓaɓatu. Ta ce ai ita tsohuwar aljana ce, ta fi shekara 150 tana zaune a cikin wannan gida na sarki. A nan cikin gidan iyayenta da kakannin kakanninta suka yi rayuwa, har aka zo ita ma aka haife ta har ta girma. Ita yanzu babbar baƙin cikinta shine duk haihuwar da aka yi a gidan sarki, tun daga kan Abdulrahman har kan Abdulrahim har wannan jaririyar da aka haifa wato Suwaiba. Duk sanda wani abin alkhairi ya samu sarki, aka zo ana murna ana shagalin biki. Ba a taɓa yin tunanin gayyatar ta ba, alhalin an san da zamanta a gidan. Sai dai a gayyato mutane daban-daban daga na kusa har da na nesa. Sabida haka wannan karan ba za ta haƙura ba, kuma za ta yi wa wannan jaririya Suwaiba, za ta yi mata baki. Bakin ku da za ta yi mata shine, wata rana tana zaune yayyanta guda biyu, wato Abdulrahman da Abdulrahim, su ne za su zamo ajalinta. Sarki ya yi ta ba ta haƙuri, ya ce shi bai san da zamanta a gidan ba. Baba, ai ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Aljana ta ce fafur ita sam ba a girmama ta ba, ba a mutunta ta ba. Sabida haka wannan mugun fata da ta yi wa wannan jaririya Suwaiba tabbas sai ya tabbata a kanta. Tana gama faɗin haka kuwa sai ta ɓace ɓats. Sarki da jin wannan maganar kuwa ya shiga damuwa matuƙa, baya iya bacci, baya iya cin abinci, baya iya yin komai. Sarauniya ta bashi shawara cewa me zai hana ya gayyato fadawansa, ya yi shawara da su. Idan da wata shawara da za su iya bayarwa ko taimako, sai a yi maza a yi, domin ita bata shirya rasa 'yarta Suwaiba ba, bare kuma a ce yayyanta su ne za su zama ajalinta. Ya kamata sarki ya yi maza-maza ya san abin yi. Haka aka yi, sai sarki ya gayyato fadawansa, duk suka zazzauna. Sarki ya kwashi labari tsaf abin da ya faru tsakaninsa da aljana ya gaya musu. Duk suka shiga cikin zulumi, wannan ya saƙa wannan, wannan ya saƙa wannan, kowa dai yana ta faɗin albarkacin bakinsa. Daga ƙarshe dai babu wani ƙwaƙƙwaran shawara da aka bayar ko hanyar neman taimako. A haka dai kowa ya tashi ya tafi gida yana zulumi. Ita kuma sarauniya ba ta da aiki sai kuka. Kullum sai ta zo ta saka Suwaiba a gaba ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Wata rana dai sarki ya yanke shawara ya kirawo sarauniya. Sai ya gaya mata cewa akwai wani tsoho da ya sani, tsoho tukub, yana zaune ne a cikin wani ƙungurmin dajin da ke cikin ƙauyen. Ya taɓa haɗuwa da tsohon ne a lokacin da yake ƙarami, wato ya je yin wasa sai ya ɓata a cikin wannan daji. Wannan tsohon shi ne ya zama silarsa na komawa gida, kuma ya gaya masa cewa duk sanda yake buƙatar taimako ko wani abu ya shige masa duhu, to fa ya zo gurinsa domin ya warware masa. Sabida haka sarki ya gaya wa matarsa cewa ya shirya tsaf domin ya je ya nemo wannan tsohon ko zai ba shi mafita. Sarauniya ta ji daɗi. Shikenan washe gari sarki ya kama hanya ya hau doki ya shiga daji yana ta tafiya yana ta tafiya yana neman tsohon nan. To an daɗe. Da ƙyar dai bayan kwana da kwanaki sarki ya gano inda wannan tsohon yake. Ya ƙarasa gurinsa ya gaishe shi, sannan ya zayyana masa labarin abin da ya kawo shi. Tsohon nan yana jin haka kuwa ya karkaɗa kansa ya ce, kash, wannan aljana ba ƙaramar baƙar aljana ba ce, muguwa ce, kuma tana da sihiri daban-daban. In gaya maka gaskiya, babu abin da zan iya yi game da wannan, amma ina da shawara guda ɗaya. Tunda ta ce yayyanta su ne za su zama ajalinta, me zai hana a raba su? Ni ina baka shawara ka sa a yi gini, gini mai tsaho matuƙa wanda ba a taɓa yin gini mai tsahonsa ba. A mai da Gimbiya Suwaiba can, a haɗa ta da hadima ƙwaya ɗaya wacce za ta ringa mata hidima tun daga yanzu Har kawo izuwa ta girma. In ya so in 'yan uwanta suka yi kewanta, ana iya kai su fisha ko da na minti 5 ne su ganta su yi wasa da ita, kana su dawo gida. Baba Tsoho ya ce, "Wannan ita ce shawara ɗaya da na san zan iya baka, sai kuma ka je ka yi ta addu'a." Sarki ya yi godiya, sannan ya hau dokinsa ya dawo gida. Yana dawowa gida kuwa ya sa aka nemo magina, aka ba su aikin gini. Kankace me an tashi gini, bayan 'yan kwanaki kaɗan aka yi gini mafi tsawo a tarihin garin. Ba a taɓa yin gini wanda tsawonsa ya kai wannan ginin ba. Bayan an kammala, aka ɗauki Suwaiba aka maida ta ciki. Aka haɗa ta da hadima guda ɗaya wacce za ta ringa yi mata hidima, aka zuba mata kayan wasa na alfarma kala-kala yanda ma kewa ba zai dame ta ba. Abinka da yaro, Suwaiba kullum a cikin wasa take, ba abin da ta sani illa ta ci, ta sha, ta yi bacci, ta tashi, ta yi wasa, ko neman iyayenta ba ta yi tunda ba abin da ta rasa. Jifa-jifa sarki yakan je ya ga 'yarsa, haka ita ma sarauniya. 'Yan uwanta kuwa duk sanda za su je sai an haɗa su da dakaru su je daga nesa-nesa su yi wasa da 'yar uwar tasu a mai da su gida. Haka a haka a haka har shekaru suka ja. Gimbiya Suwaiba ta girma, su ma yayyanta wato Abdulrahman da Abdulrahim suka zama manyan samari. A kwana a tashi, sarki ya ƙara tsufa har ya rasu. Bayan 'yan kwanaki, ita ma sarauniya ta ce ga garinku nan. Aka je aka sanarwa da Gimbiya Suwaiba cewa iyayenta fa sun rasu. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kukan baƙin ciki, amma ya ta iya, dukkanin mai rai ai mamaci ne, haka ta haƙura. Da yake Abdulrahim shi ne babba, bayan 'yan kwanaki aka naɗa shi sarauta, wato ya gaji kujerar sarautar mahaifinsa, ya zama shi ne sarkin garin. Shi kuma ƙaninsa Abdulrahman aka naɗa shi sarautar Ciroma. Ita kuma can Suwaiba a cikin wannan gini, zama ya ishe ta, rayuwa ta yi mata ƙunci. Da tana ma ɗan ganin iyayenta, to yanzu babu su, sabida haka kullum sai ta kasance a cikin baƙin ciki. Duk sanda 'yan uwanta suka je, wato da sarki da Ciroma, suna ganin ta a cikin baƙin ciki, abin kuma yana damun su. Wata rana dai sai suka yanke shawara suka ce ya kamata fa su ciro 'yar uwarsu daga cikin wannan gini. Abin ya isa haka, ai yanzu sun girma. In ma da an ce za su iya zama ajalinta, wataƙila ana nufin lokacin da suke yara, wai ko gurin wasa haka da sauransu. Amma yanzu duk sun girma, ya kamata su ciro 'yar uwarsu. Haka aka yi, suka kuwa shiga gidan, suka je suka fito da ƙanwar tasu. Habawa, ko da Gimbiya Suwaiba ta fito, ta tako ƙasa a karo na farko a rayuwarta, ta hango waje, ta ga lambu mai kyau, ta ga tsuntsaye da bishiyu, abin ya ba ta sha'awa. Karab sai idonta ya hango mata wani ɗawisu mai kyau, kuma kun san ɗawisu duk a cikin tsuntsaye, ɗawisu shine tsuntsu mafi kyawu, sabida yanda Allah ya tsara halittarsa, gashinsa mai kyau ne mai cike da kaloli daban-daban. Habawa, tana ganin ɗawisun nan sai ta ce wa yayanta, "Yaya, tun da nake ban taɓa ganin wani halitta mai kyau kamar wannan abun ba. Menene wannan?" Sai yayanta ya ce, "Wani tsuntsu ne da ake cewa ɗawisu." Sai ta ce, "Ɗawisu? Ai kuwa in dai haka ɗawisu ke da kyau, to fa ni a duniya ba zan auri kowa ba sai sarkin ɗawisu." Sai yayan nata ya ce, "To, sarkin ɗawisu? Suwaiba, ina kuma za mu nemo wani sarkin ɗawisu?" Sai Suwaiba ta buɗe baki ta ce, "Ni yaya ban sani ba, amma in dai har kuna son in yi aure a duniyan nan, to fa ba zan auri kowa ba sai sarkin ɗawisu." To fa, da yayyin nata suka ƙarasa gida, sai suka fara tunani, suna shawara a tsakaninsu. To kai yanzu yaya za mu samu wani sarkin ɗawisu? Ina za mu je muna neman, to mun san ma wani sarki ne sarkin ɗawisu? Sai kwa sarki ya ce, "In dai har ni ne sarkin garin nan, kuma ƙanwata Suwaiba ta ce ba za ta auri kowa ba sai sarkin ɗawisu, to ni kuwa duk inda yake za mu je mu nemo shi. Za mu bazama duniya mu shiga ko'ina loko da saƙo mu nemo sarkin ɗawisu mu ba shi auren ƙanwar mu Suwaiba." Haka kuwa aka yi, sai suka shirya tsaf domin shiga duniya su je su nemo sarkin ɗawisu. Sai suka ba wa waziri jiran gado, wato shi ne zai zama kamar sarki kafin su dawo. Suka shiga daji, suka yi ta tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya.
Duk garin da suka je sai su tsaya su tambaya, ko nan ne garin ɗawisu? Ko akwai sarkin ɗawisu a garin? Sai a ce musu a'a. Duk wanda suka tambaya sai ya ce shi fa bai san wannan labari ba. Su kuma ba su gajiya ba, haka suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya har suka shigo wani jeji. Wato duk bishiyun da suke cikin wannan jeji, ɗawisu ne suka cika kan bishiyun, wasu a ƙasa, wasu a kan bishiya dai da sauransu. Da dai sarki da Ciroma suka ga haka, sai suka ce alhamdulillahi, ga dukkanin alama mun kusan ƙarasawa garin sarkin ɗawisu. Bayan sun yi tafiya na kusan mintuna 30 sai suka ƙaraso wani gari, kyakkyawan gari ne. Garin cike yake da ɗawisu suna ta yawo abinsu. Mutanen garin ma kyawawa ne, suna ta hada-hadarsu. Sai suka yi tambaya suka ce ko sun iso garin ɗawisu ne? Aka ba su amsa aka ce i, nan ne garin ɗawisu. Sai suka nemi sanin gidan sarkin garin, aka kwatanta musu, sai suka kwaɗau hanya, ba su ma ƙarasa gidan ba. Sai ga sarkin ɗawisu a kan kekensa. A maimakon keken doki, shi keken ɗawisu ne, ya ci ado, duk adon jikinsa da gashin ɗawisu aka yi. Shi kansa kyakkyawa ne sarkin, kamar ɗawisun. Suna ganin shi kuwa suka ƙarasa inda yake, suka gaishe shi. Sai fa Ciroma ya hau bayani, ya ce an gaishe ka sarkin ɗawisu, kyakkyawan sarki wanda bamu taɓa ganin irinsa ba a wannan nahiyar tamu. Sai ya nuna ɗan uwansa, ya ce wannan ɗan uwana ne, wato Sarki Abdulrahim, shi ma sarki ne kamar kai, ni kuma ƙaninsa ne, Ciroma. Mun taho ne daga can garinmu, wato garin Ƙona Waina, domin mu nema wa ƙanwarmu aure, wato Gimbiya Suwaiba, wacce ta dage ta ce a duk duniyan nan ba za ta auri kowa ba sai sarkin ɗawisu. Sai suka ɗauko hoton Gimbiya Suwaiba, daman sun ɗauke ta hoto, sai suka nuna masa, yana ganin ta kuwa sai ya ce kai, amma Gimbiya Suwaiba kyakkyawa ce, amma wani hanzari ba gudu ba. Shin Gimbiya Suwaiba zuciyarta tana da kyau kamar yadda fuskarta ke da kyau? Ni ba zan auri kowa ba sai wacce take da tausayi, mai kyan zuciya, mai son al'umma. Sai kuwa Ciroma ya ce tabbas sarkin ɗawisu, ƙanwar mu Gimbiya Suwaiba mace ce mai kirki, mai tausayi, tana da kyan zuciya, yadda kaga fuskarta kyakkyawa haka zuciyarta ke da kyau. Sai sarkin ɗawisu ya ce to, idan na ga akasin haka to fa zan sa a kashe ku dukkanku, ba za ma ku bar ƙasan nan ba, sai dai ku tura wasiƙa ku sa a kawo min ita. Idan har na tabbatar cewa zuciyarta mai kyau ce kamar fuskarta, to shikenan zan sallame ku in tara muku dukiya mai ɗimbin yawa fiye da naku. Idan kuma ba haka ba, to zan yanka ku dukkanku ku biyun. Sarki da Ciroma suka ce i, sun yadda. Aka kai su masauki, sannan aka haɗa su da dakarun da za su ringa jiransu. Shikenan sarki ya rubuta wa ƙanwarsa wasiƙa. Ya rubuta cewa bayan doguwar tafiyar da suka sha, daga ƙarshe dai sun ga sarkin ɗawisu kuma har ya yadda zai aure ta. Sabida haka ta tattara ina ta ina ta duk abin da ta san ta mallaka, a haɗo ta da dakaru, sannan su taho garin. A cikin wasiƙar sai suka kwatanta tafiyar garin. Da za ta tafi sai ta dai ta sanarwa da waziri, ta ce gashi gashi gashi, sabida haka don Allah waziri ya tabbatar cewa dukkanin mutanen garin suna cikin ƙoshin lafiya da walwala, don ita za ta tafi. Saturday ta samu wannan hadimar tata wacce ta yi mata hidima tun sanda take jaririya, ta gaya mata cewa tana son tafiya da ita domin ta saba da ita tun sanda take yarinya. Ita kuma hadimar sai ta ce to, tunda za ta koma garin ne da zama dindindin, don Allah ta yi mata izini ta taho da ‘yarta budurwa wacce suke kamar sa'anni da ita Suwaibar. Suwaiba ta ce babu matsala, ta amince da haka. Suwaiba ta ce ita ba ta ma buƙatar dakaru. Ita kawai hadimarta da ‘yar hadimarta ta sun ishe ta rakiya, sabida haka suka shirya. To a kwatancen da aka yi mata a wasiƙa, an gano cewa idan aka shiga kwale-kwale aka bi ta kan ruwa ya fi sauri a kan abu daji. Sabida haka aka nemo jirgin ruwa, sai suka shiga jirgin ruwa da Gimbiya Suwaiba da hadimar tata da mai tuƙa jirgin ruwan da kuma 'yar hadimar. Mai tuƙa jirgi ya karɓi jirgi ya ta tuƙawa yana ta tafiya suna ta tafiya akan ruwa. Idan ya gaji sai 'yar hadimar ita ma ta karɓa kamar yadda kuke gani.
Sai ta tuƙa jirgi, sai ta tafiya, sai ta tafiya, sai ta tafiya a kan ruwa har dai dare ya yi. Da dare ya yi, sai Gimbiya Suwaiba ta fara jin bacci, sai ta kwanta a cikin jirgin ruwan. Ita kuma hadimar da ta ga haka, sai ta ce wa da mai tuƙa jirgin ruwan za ta yi wani abu, idan kuma ya rufa mata asiri ya gum da bakinsa, to za ta ba shi 19 na arziki. Ta gaya wa mai tuƙa jirgin ruwan cewa tana son ta shirya 'yarta a matsayin ita ce Gimbiya Suwaiba. Daman ta ɗauko kaya mai kyau irin na gimbiyoyi ta saka a jaka. Sai ta ce za ta saka wa 'yarta wannan kayan, a kai ta wannan gari a matsayin ita ce Gimbiya Suwaiba, ita kuma Gimbiya Suwaiba za su hankiɗa ta cikin ruwa. Idan har zai iya yin shiru da bakinsa, to fa shi kenan zai zama mai arziki bayan 'yarta ta zama matar sarkin ɗawisu. Shi kuwa mai tuƙa jirgin ruwa da ya ji arziki nan da nan ya yadda. Daman akwai wata 'yar katifa da ita Gimbiya Suwaiba ta ɗan kwanta a kai, sai suka ɗaga katifan nan a hankali, sai suka ajiye katifan nan a cikin ruwa, su kuma sai suka ci gaba suka yi hanyar garin. Suka yi nisa suna ta tafiya, suna ta tafiya, ita kuma Gimbiya Suwaiba katifar haka ta yi ta yawo a kan ruwa har gari ya waye. Da gari ya waye, Gimbiya Suwaiba ta farka, sai ta ganta a kan katifa a maimakon cikin jirgi, sai ta san lallai an shirya mata makirci. Sai ta yi haƙuri har ta ƙarasa gaɓar kogin. Su kuma hadimar da 'yarta a ɗaya ɓangaren har sun ƙarasa garin ɗawisu. Ga ɗawisu nan an turo su su kusan 30 domin su zo su tarbi wannan gimbiya. Amma suna ganin ta sai suka ganta ba kyakkyawa ba kamar Gimbiya Suwaiba yadda aka ba su labari. Su kansu ɗawisun sai suka buɗe baki suna ta mamaki. Ganin cewa sun buɗe baki, sai abin ya fusata 'yar hadimar, daman ita masifaffiya ce, ba ta da haƙuri kuma ba ta da tausayi. Sai ku ta daka musu tsawa ta ce, "Mamakin me kuke iye? Ba aiko ku aka yi ku zo ku ɗauke ni ku tafi da ni ku kai ni gidan sarki ba ya aure ni? Kun wani tsaya a nan kun buɗe baki?" Sai ta taka ɗaya daga cikin ɗawisun har ya karye a ƙafa. Ai kuwa ragowar suka tsorata, ca suke a tsakaninsu, "Anya ku sarkinmu zai iya auren wannan? Shi fa ba zai iya auren kowa ba sai mai tausayi. Wannan kuma daga ina? Wannan ba ta da kyau, ba ta da tausayi, ba ta da kirki." Haka dai suka ɗauke ta a cikin keke, suka yi ta jan keken a hankali a hankali, ita ko sai masifa take tana, "Ba za ku yi sauri ba, ba za ku yi sauri ba," tana ta musu faɗa, tana ta musu faɗa. A ɗaya ɓangaren ita kuma Gimbiya Suwaiba da ta ƙarasa gaɓar kogin, ta ga wani mutum, ta tambaye shi ina ne garin ɗawisu, sai aka ce mata ai ta kusa, tafiyar minti 30 ma zai kai ta. Ai kuwa ta dinga gudu, ta dinga gudu, ta dinga gudu a cikin daji, domin ta san hadimar ta riga ta ƙarasa garin ita da 'yarta. Ita kuma 'yar gidan hadima da yadda na gaya muku ta haɗe rai, sai masifa take wa ɗawisun nan har aka ƙaraso gidan sarki. Sarki ko ya taho domin ya tarbi gimbiya kyakkyawa, yana ganin wannan ya ga ba kyakkyawa ba ce yadda ya kamata. Gashi da ta tashi sakowa daga kan keken, sai ta taka ɗaya daga cikin ɗawisun ta ce, "Maganin ku kenan masu ƙailula. Tun ɗazu kun ɗauko ni kuna ta nuƙu-nuƙu, sai yanzu muka ƙaraso?" Sarki yana ganin haka ransa ya ɓaci, ya ce, "Wannan kuma daga ina? Ba dai ke bace wacce aka kawo min a matsayin matar aure? Ai ba zai yiwu ba, yayyanki kuwa sun shiga uku tun da suka yi min ƙarya, sai na sa an yanka su." Sai aka kirawo Sarki Abdulrahim da Ciroma, suna zuwa kuwa suka ganta suka ce, "Wannan ba 'yar uwanmu ba ce." Sarkin ɗawisu ya ce, "Ƙarya kuke, sai an yanka ku." Suna cikin wannan cece kucen kuwa sai ga ita Gimbiya Suwaiba ta ƙaraso, tana ta haki, tana ta haki, ta ce, "Sarkin ɗawisu, ka dakata, kar ka sa a yanka 'yan uwana. Ni ce nan Gimbiya Suwaiba, wannan kuma 'yar hadima ta ce." Ta ba shi labarin yadda suka yi suka jefa ta a cikin ruwa. Sarkin ɗawisu ya fusata, ya sa dakaru suka ɗauki 'yar hadimar da ita kanta hadimar, ya ce a je a yi musu ɗaurin rai da rai, kuma kullum a yi musu bulala 50-50. Allah sarki Suwaiba sai ta ji tausayinsu, ta ce, "Ranka ya daɗe, don Allah ka yafe musu, kuskure suka yi, na tabbata idan aka ƙyale su hakan zai sa su yi tunanin cewa abin da suka yi bai dace ba kuma su gyara halayensu." Sarkin ɗawisu ya ji daɗin jin haka, ya ce, "Eh, lallai Gimbiya Suwaiba kina da tausayi, gashi yadda kike da kyau a fuska haka zuciyarki ke da kyau, sabida haka na shirya tsaf domin in aure ki." Shikenan kuwa aka yi gagarumin biki tsakanin sarkin ɗawisu da Gimbiya Suwaiba, su kuma yayyanta wato Sarki Abdulrahim da Ciroma aka haɗa su da 19 na arziki.
Suka koma garinsu, suka je suka ci gaba da mulki. Ita kuma Gimbiya Suwaiba ta ci gaba da rayuwarta da Sarkin Ɗawisu a cikin jin daɗi. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.